Yanzu da mutum ya rasa iko, wai sai koma ɗan adawa. Waɗanda da yawa yanzu aka kama a laifukan da ake tuhuma na sata kuɗi ne, na batun banditiri ɗin ne, batun kaza, sai kaga suna da alaƙa da waɗanda da suna gwamnati ko waɗanda suna cikin ma gwamnati a yanzu. Lokacin da Jonathan ya wata magana, in ba a manta ba, ya ce a cikin Bila akwai waɗanda suke da alaƙa da 'yan Boko Haram, a gwamnatin shi akwai masu alaƙa da 'yan Boko Haram. Ya ce ba mamaki ma in yana cin abinci, yana shan abinci da 'yan Boko Haram. Mu 'yan arewa ba irin sukar da ba mu yi ma Jonathan ba. Ka ji ma da bakin shi ya faɗa ko? Ya ce su 'yan Boko Haram akwai su a Bila, ya ce yana cin abinci tare da su, ya ce akwai su a gwamnatin su, ya kore su. Mu fa 'yan arewa muka faɗi wannan. Yau an zo an samu mutane waɗanda in an fahimci suna da alaƙa da Boko Haram ɗin a wancan lokacin, an hukunta su, yanzu kuma an janyo su. Ko kuma waɗanda a yanzu an fahimci suna da alaƙa da Boko Haram. Akwai abin da ake kira allegation ko shine tuhuma. To ya kamata in ana tuhumar mutum da babban laifi, bai kamata gwamnati ta kawar da kai ba. Kowaye kuwa. A wasu ƙasashe manya waɗanda suka kai gawurtattu kamar shugaban ƙasa yakan aje muƙamin shi idan ana tuhumar shi da wani laifi don a bincike shi. In an yi bincike ba laifi, shikenan. Yakan ajiye muƙami don sakacin shi. Amma mu yanzu fa akwai wannan Sheikh Muhammad Bello Asada na Sokoto. Ya yi maganganu da yawa akan cewa akwai waɗanda suna da alaƙa da 'yan ta'adda kuma suna cikin gwamnati. Ya kawo dalilai, ya kawo maganganu, ya kawo abubuwa. Yanzu sai aka juya kan shi. Ba wanda ake so yanzu. Abu na farko, akwai mutane kamar 16 a tsarinsu. In an gama da wannan za a je wannan, in an gama da wannan za a je wannan, mutum kamar 16 wanda suke so. Kuma yawancinsu malamai ne, sai wasu 'yan siyasa tsiraru. Me yasa? Saboda shi Malam Muhammadu Bello Asada ya yi magana akan abin da ya taɓa wanda suke cikin gwamnati. Yana Sokoto ne fa, amma sai aka kai shi ƙara a kotu a Kano. Yanzu Sokoto ba kotu saboda Allah. Kotun da aka kai High Court, akwai ta federal, akwai ta state a Sokoto. Amma sai aka kai shi wani guri saboda akwai nufin da ake da shi akan shi. To mun zo lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗan cewa za a zo wani zamani da in ka faɗi gaskiya to kaman ka riƙe garwashin wuta ne. Wai yanzu a wannan lokacin wanda ke kare bandit ya ce a daidaita da su, ba dukansu ba ne masu laifi, akwai waɗanda ba su da laifi, wai shi ne yake da mutunci a gurin hukuma. Amma wanda yake cewa a yi maganin 'yan ta'adda shi ne bai da mutunci a wurin hukuma. Wani irin rayuwa ce wannan? Ko da zo muna masallacin Juma'a, ana yadda da sallar Juma'a, aka yi maganin cewa akwai 'ya'yan wani bawan Allah guda biyu an sace su, ana neman a yi addu'a. Bayan mun fito baba musu sai mala sai ke ce mu ai 'ya'yan wani abokin shi ne a Tudun Wada. To yanzu irin wannan an sace su ne fa a wata gona nan kewayen Zaria, ba nesa ba. A sace mutane, a ƙona garuruwa, a yi duk abin da za a yi, wannan ba laifi ba ne. Laifi shine abin da Jonathan ya yi a baya, amma abin da ake yi a yanzu ba laifi ba ne. An ƙirƙiri ƙarya, an ce ana tuhumar Sambo Dasuki da dala biliyan 2. Yanzu a wannan satin, ranar ko Talata ne ko Litinin, a majalisar Reps aka bankaɗo badakala NNPC ba ta shigar da kuɗi lalitar gwamnati ba, naira tiriliyan 16 da wani abu. Tiriliyan 16 fa da wani abu. Amma ƙarshe da gangan aka tada hayaniya, aka tashi a haka don abin na maganar. Amma an zo musamman da su ƙarya, an ce ana bin shi da ya salwantar da dala biliyan 2. Kuma su da suka faɗa ɗin sun san ƙarya ne. Ana ba da kuɗin kamfen. Kana ma'aikaci na, akwai kuɗi a hannunka, sai na ce bawa na kaza, bawa na kaza, bawa na kaza. Duk wanda na ce ka ba ya ce ka bashi. Ya kamata na zarge ka ko na yabe ka? Ya kamata a yabi Sambo ne ma.
Amma aka zo aka ɗauko Sambo, aka ɗauko su Alhaji Attahiru Bafarawa, aka zo aka yi cin mutuncin da za a yi, kotu ta sake shi, in an fito a ƙara kama shi, in ta haka aka dinga yi. Amma wanda Samban ya dinga ba umarni bawa na kuɗi, gwamnan babban banki, sai da gwamnatin ta shekara 8 da shi ana zaluntar mutane, shi ba mai laifi ba ne. Wadda take ministar mai take tatso kuɗin tana ba gwamnatin ana kashewa, ita ba mai laifi ba ce, ba a kamo ta ba. Ko ba wa an kamo ta? Tana yawon ta Ingila lafiyar talau. Amma an iya a ci Sambo Dasuki mutunci saboda me? Ana ƙin shi, ana ƙiyayyar shi. Ta ina Allah zai taimake irin waɗannan mutane wanda ba abin da suke kimsa a zuciyarsu sai ƙyashin wasu mutane? Ga gaskiya an sani. Akwai daga cikin waɗanda aka kama kwanan nan, tsohon minista ne, yake cewa a lokacin shi, yanzu an kama shi, amma a lokacin shi yana minista, akwai jihar Imo aka yi zaɓe, Ihedioha ya ci, aka rantsar da shi, aka kai kotu, ya yi amfani da ikon shi, wanda ya cin aka rantsar da shi na ɗaya, aka ce ba shi ya ci ba, na biyu ba shi ya ci ba, aka ɗauko na uku Uzodinma aka bayar, aka ce shi ya ci. Saboda Allah, ina ka taɓa jin wannan? Ku yi jarabawa kaman ku biyar, a ce na ɗaya ba shi ya ci ba, na biyu ba shi ya ci ba, na uku ne na ɗaya. Ina adalci wannan? To kaga yanzu abin ya juyo kansu. To haka su wanda suke gwamnatin, wallahi su sani wannan abu da suke ta ƙoƙarin matsawa mutane, dan ni dai ban ga dalilin da zai sa in yabi gwamnatin tarayya a irin wannan lokaci da muke ciki ba. Shugaban ƙasan kanshi tagumi yake yi, balle kuma mamu waɗanda ake ja. Ba yanda za a yi a ga abu ba daidai ba, an san ba daidai ba ne, da aka janye tallafin mai an ce za a amfani mutane, me aka yi da shi? To haka wannan harajin, ni dai har yanzu ban gama karanta ba, amma har yanzu ban fahimci ƙarin harajin me ake so a yi wa mutane da shi ba. Gwamnatin Buhari ma haka aka yaudari mutane, aka ƙara VAT daga 5% na kai 7.5, aka ce za a yi ma mutane amfani da shi. Me aka amfani mutane? Ba mu da asibitoci, ba mu da hanyoyi masu kyau, ba mu da makarantu standard. ASUU sai da suka shekara nawa suna yajin aiki. Ya kamata gaskiya mutane, wanda ya faɗi gaskiya ka yadda gaskiya ce kawai faɗa. Na ji ana hira da Archbishop na Jos Diocese Catholic, wani Bishop Ignatius Kaigama, yake cewa shi Kaigaman yake faɗa, yake cewa Nigeria won't progress until corrupt leaders are punished. Ce Najeriya ba za ta taɓa ci gaba ba sai shugabanni marasa gaskiya masu cinye kuɗin mutane an musu hukunci. Amma wallahi in a haka za a tafi, to sai dai mu ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Amma mun san Allah zai kawo ɗauki. An fara shirin juyin mulki a Kwatano, ana juyin mulki a Kwatano, Najeriya ta ji labari, ta tura jiragen yaƙi dan.